Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya. To, labaruka namu na Niger musamman ma kuma da ƙasashen makwabtanmu da wasu ƙasashe ma na Afrique de l'Ouest. Da farko dai daga cikin Niger, mun gani cewa minista na agriculture yana zuwa wuri-wuri don a diba a ci gaba da kula da harkar noma da harkar yadda za a samu ruwa a filaye inda za a ci gaba da shifka lokacin damuna da hama noman rani. Tun da wannan program ne na Grand Irrigation wanda General Tchiani ya ɗauka da cewa Niger za mu ci abincinmu, mu shifka abincinmu mu da kanmu, mu daina kawo abinci daga waje. Ministan Agriculture and Hydraulic Alhaji Mamman Usman ya tafi Tawa kuma da region na Agadez, wuraren su Tirozori, su Timiya, inda ya diba ya ne harkan shifka, ya ne harkan ruwa da wurin. A Tawa kuma babban abu mai mahimmanci shine da aka fara program na Grand Irrigation. Grand Irrigation a Hausance shine babban ban ruwa, inda ake ɗaukan ƙasashe filaye sosai, ake kawo musu ruwa, ake gyara su don a riƙa shifka. Idan kuna tuna kwanakin baya mun yi maganar Maraɗi, Zinder da Difa, inda aka diba hilaye wanda ake gyara su, wanda yanzu cin amfanin su mun ma kusa da shi, musamman ma wajejen Difa, inda har za a riƙa kawo kifaye su ba duka Niger bi iznillah, inda kuma ake ɗaukan matasa su yi aiki a cikin harkar noman nan da kiwo. To yanzu shine a Tawa an fara wannan aikin shi ma, wanda banda wuraren da déjà ana shifka a cikinsu a garin Tawa, an ɗauki hectare kusan 3,000 wanda su ne za a gyara, a jayo musu ruwa, a kula da shifkansu don manoma su kama aikinsu, a gani ya ne za a yi a ƙara bunƙasa harkan kasuwanci da harkan abinci. Wannan shine da suke kira souveraineté alimentaire, mu samu incin kanmu namu na kanmu na wurin abinci, ba sai mun jira ba wasu ƙasashe suna yi mana baƙan magana don kawai muna sayan abinci daga ƙasashensu. Sai alaƙar mu ta Niger da Ghana. Mun gani da cewa da aka aiko ma General Tchiani invitation ne ya tahi rantsar da sabon shugaban ƙasan Ghana, ya ce shi dai a yanzu yana tare da aiki da yawa a cikin ƙasa, amma ya kallafa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine ya tafi da tawaga don ya taya mutanen Ghana jin daɗin wannan sabon shugaban nasu, kuma mu ƙara musu fatan alheri na cewa Allah ya kama mushi ya yi abin kirki saboda ƙasar shi, saboda mutanen ƙasar shi. A harkokin kuma tsaron ƙasa, mun gani yadda FDS namu na Niger suke ƙoƙari, musamman ma a cikin daji, wajejen Tilaberi, wajejen Difa, inda nan ne yawanci 'yan ta'adda suka dame mu, suke kama su, suke tashi da wasu 'yan ta'adda, wanda abu ne dare da rana sojawa namu ba su bacci, ba su tsaya ba, sun rantse insha Allah sai sun kawo kwanciyar hankali a duka faɗin Niger. Mun gani kuma a cikin Maraɗi, cikin Zinder, cikin Niamey da duka region yadda suke ƙoƙari don su kama kuma su tsaida duka wasu ƙananan traffic da wasu sace-sace da ake yi don dai zama lahiya ta zo ma ɗan Niger. A Mali ma haka, harkan tsaron ƙasa, yanda sojawan Mali suka tashi da wani shahararren ɗan ta'adda wanda shi ne yake riƙe da wata babban haɗararren ƙungiya ta État Islamique ta Al-Qaida, wanda sunan shi Muhammad Uldu, ana kiran shi da Abu Hash, suka kama shi kuma suka tashi da wasu 'yan kusan shi a lokacin da Mali ta rantse suka ce sai sun sa security a cikin duka ƙasashensu. Mun gani kuma Guinea. Guinea, tsohon shugaban ƙasansu Alpha Conde ya hito ya kirayi wai 'yan Guinea, mutanen Guinea da sojawa su hito ma General Doumbouya, sojin sunan sarmai da yake riƙe da ƙasansu. Alpha Conde ya ce yanzu ne lokaci da 'yan Guinea su hito su kare ƙasarsu, to da ƙasarsu tana hannun wani mutum wanda yana riƙe da ƙasan bai ma san me yake ba, kuma ya kirayi sojawan Guinea da su ma su hito don su hambare da shi General Doumbouya. Wannan cikin tarzoma ne, tun da ya kamata yanzu a Guinea, kamar yadda shi General Doumbouya ya alkawali daga 31 da ta huce kenan, kwana 5 da suka huce, ya kamata a ce shi wannan General Doumbouya ya sa tsari yadda za su zo su yi zaɓe kenan. Wannan hambararren shugaban ƙasan Alpha Conde dama mutum ne ma'aikacin Faransa, ya zo don ya ƙara tada wata tarzoma, ya ƙara musu matsala a cikin ƙasa. Sai kuma daga Benin mun gani shahararren Kemi Seba ya zo ya ce ya karɓi a takarar shi a zaɓen shugabancin ƙasar Benin. Za a yi zaɓe na sabon shugaban ƙasar Benin a wata na Janvier, idan ba manta ba, a wata na Janvier na shekara 2026 kenan, nan da shekara guda. To Kemi Seba yanzu ya zo ya ce zai aji takaranta. Abu ne mai ba mutanen Faransa tsoro, tunda Patrice Talon.
Yana yin mandan shi ne ta biyu kenan, ba zai sake ajiye wata takarar shi ba ya yi manda ta uku, sai dai in ya canza kundin tahiya a ƙasar Benin, abu wanda kuma da wuya 'yan Benin su yarda da shi. Kemi Seba shi kuma mutum ne wanda musamman ma matasa na ƙasar Benin suna ga cewa in ya zo zai ƙara samo musu 'yancin kansu kamar yadda ake yi a tafiyan IS nan, kuma zai kama musu su ƙara bunƙasa. Kuma musamman ma tarzoman da take faruwa yau tsakanin Benin da Niger, shi Kemi Seba idan ya zo suna ga zai hidda su daga wannan matsalan. To sai dai an gani menene zai faru. Mu dai fatan mu alheri ga ƙasashenmu kuma ga duka ƙasashen Afirka, mu hita daga dukkan wannan mulkin mallaka. Duka 'yan siyasanmu da suka cuce mu, duka 'yan siyasanmu da Faransa take kontrolan su, insha Allahu mu kubce daga hannunsu, su tahiyansu, su bar mana ƙasa mu insha Allahu da wanda muke tare da su mu gina ƙasanmu. Wayannan shine a gaggauce 'yan labaruka da na tattaro muku, sai mun haɗu da ku a sauran labaruka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.